وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Hakim. To wannan aya sababin saukarta a nan da aka zo sai shau ya ce zallat qadamul mufassir, ai wato diddigen al-mufassir Jalaluddin al-Mahalli a wannan wajen ya zami, saboda shi a mai Jalalaini ɗaya, wato shi Mahalli da ya zo nan sai ya ba da bayani cewa ai ƙara Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi mai tafsiri a nan Jalaluddin al-Mahalli ya ba da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta suratul Najmi a inda Quraishawa suke zaune. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce a faraitumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra, ai bi ilqa'i shaytani ala lisanihi ghairi ilmihi. Sai mai tafsiri sai ya ce ai shaydan ya jefa wato wata kalma a harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba tare da Annabi ya sani ba, kuma Annabi ya faɗi wannan kalmar. An gane me ya faɗa a ciki? Annabi sai a cewar mai tafsiri sai ya ce tilkal garani qulqula wa inna shafa'atahunna latarja, wato wai wayannan gumakan wato su ne ababan wato ɗaukakawa ko girmamawa, sannan kuma cetonsu abu ne wanda yake kwaɗayin za a cece su ma. To wai shi malam mai tafsiri a nan Allah ya saka masa sai ya ce shaidan ne ya laƙana wa Annabi wannan kalmar cewa a tilkal garani qulqula wa inna shafa'atahunna latarja. To sai a nan shi radiyallahu anhu sai ya ce a'a, ai ba haka abin yake ba, ba abin haka yake ba. Sai ya ce da ya zo nan sai shi malamin tafsiri sai ya ce ai summa akbarahu Jibrilu bima alqahu shaytan, wai sai Jibrilu sai ya ba wa manzon Allah labari cewa ya Rasulullahi, wannan abin da ka faɗa fa ba wahayi ba ne, shaytan ne ya faɗa ya saka maka shi a baki, kai ma ka faɗe shi. An gane? Ya ce ma'ana kamar Jibrilu sai ya faɗakar da Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan da wayannan ainihin maganganu. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zamanto ransa ya ɓaci. Shine ya ce ala lisanihi min zalika, bima alqahu shaytanu ala lisanihi min zalika fahazina. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bakin ciki da wannan abin da Jibrilu ya gaya mar cewa shaydan ya laƙana masa wasu kalmomi guda biyu ya faɗa, saboda haka wannan kalmomin ba cikin Alƙur'ani yake ba. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji damuwa, sai ya bakin ciki a bisa wannan abu da ya faru. Fasaliya bi hazihi ayat bi ayat. So sai aka yi masa wato tasliya, aka bashi haƙuri da wannan ayar kenan inda Allah tabaraka ta'ala cewa ma arsalna min qablika min rasulin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati. To wannan abin da aka zo sai shi ya ce haza qaulul mufassir, a'a wannan dai maganar mai tafsiri ne Jalaluddin al-Mahalli, maganarsa ce, amma gaskiya ba haka abin yake ba. To an zo wajen maza, saboda kamar yadda duk sanda muka zo ire-iren wannan guri muna yin bayani cewa ka gane mawahiba ta Allah da Allah ya wannan bawan Allah Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu. Ka duba malaman tafsiri irin su Suyudi, irin su Mahallin nan, da manya-manyan malaman tafsiri na duniya waɗanda suka isa, amma za su kawo ta fassara, zai ce fassarar ba ta yi ba, kuma aka auna ta ba ta yi ba. Sai ya ce wannan maganar faɗin mai tafsiri ne, amma ba haka abin yake ba. Sai ya ce masha ala hadisar garani, sai ya ce shi wannan mai tafsirin Jalaluddin Mahalli ya tafi ne akan wani hadisi da ake kiransa hadisul garani, kuma shi hadisin ƙarya ne, ba gaskiya ba ne hadisin. An gane? Ya ce wa huwa hadisin maudu'un, ya ce wannan hadisi ne maudu'i ne gaba ɗayansa babu shi, ƙirƙirarsa akai, ƙirƙirarsa akai. Mata illa min tariqil kalbi, wanda wannan hadisi bai zo daga wajen kowa ba ta sai hanyar wannan mai wannan wanda ake kiransa alkalbi ɗin nan. Wa huwa kazzabun, shi kuma makareci ne, ma'rufin bil kazbi, Wanda yake an san shi da ƙarya, shi wannan rawin ne rawaito wannan hadisi, duka malamai sun haɗu, malaman hadisi sun haɗu akan cewa yana da ƙarya. Abin da babu shi ya kawo ya saka a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. An gane? Sai shau ya ce wa haza mustahilun fi haƙƙin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wannan abun a haƙƙin manzon Allah a ba zai yiwu ba, korarren abu ne, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wai shaidan, annabi yana karanta Qur'ani, shaidan ya zo ya laƙana wa annabi wasu kalmomi, wai annabi ya faɗe su. La ilaha illallah. Shi ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba a haƙƙi irin na annabi. A nan fa ko da duk malaman duniya kowa ya ce ya yiwu, wallahi shi ya ce a gunsa bai yadda ba, can ba zai yiwu ba a ce wai shaidan ya laƙana wa annabi wasu kalmomi ya faɗa. Sai da Jibrilu ya ankarar da shi cewa ai wannan abun fa shaidan ne ya faɗa ba. Sannan annabi ya ce ya yi bakin ciki akan wannan, sai aka saukar da wannan ayar dan abu annabi haƙuri. A shau ya ce ina, ya ce wannan a haƙƙi annabi sallallahu ba zai yiwu ba. Ya ce anna shaytana idza amkanahu an yaqra ala lisan nabi sallallahu alaihi wasallama fala nu'minu bil qur'ani. Sai ce domin idan har zai yiwu a ce wai shaidan yayi magana, zai yiwu a ce magana akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi kuma ya faɗa, shau ya ce to ba za mu yi imani da qur'ani ba, ba ta yadda za mu yarda da ƙur'ani in dai shaidan yana iya shiga harshen annabi ya magana, annabi kuma ya faɗa kuma da sunan ƙur'ani, to wannan ba zai yi ma imani da wannan ba. Kaga na farko kenan, a gane? Yau sai ce idan yumkin anna hazil ayata allati taqaddamat aidan bi qira'ati shaytani. To in haka ne zai yi waccan ayar da ta gabata wadda makaranta din fa cewa tana cikin abin da shaidan fa ya karanta kenan a cikin kuma qur'ani, a ce kuma akwai abin da shaidan ne ya faɗa kuma ana nan a cikin qur'ani ana karantawa. Kaga a nan ma ya ce ba zai yiwu ba. An gane ko? Sai ya ce kaga shi ma ba zai yiwu ba. Sai ya ce izan na shakku fil qur'ani, in haka ne inda shehu ya ce to sai mu zama mun yi shakka cikin qur'ani, sai mu zama masu shakku a cikin alqur'ani. Wa na shakku fi nabi sallallahu alaihi wasallama, sai ma mu zama mun yi shakka ma da annabi sallallahu alaihi wasallama. Subhanallahi, zai yiwu ba zai yiwu ba. Wa na shakku fi shari'ati, kuma mu zama mun yi shakka a cikin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fayafsidu dinu tamaman, to addini gaba ɗaya lalace. In dai akwai kalma ɗaya ta shaidan da za ta yi a ta shigo qur'ani a ce da harshen annabi, to fa gaba ɗaya komai ya lalace, babu komai kenan. To kaga ko ai ba zai yiwu ba, wannan abun ba zai yiwu ba. A azana Allahu min sihhati hazal hadis, shi ya ce Allah ya tsare mu daga gaskata wannan hadisi na ƙarya. Wannan hadisi ba gaskiya ba ne. Sai ce innama huwa kazibun, wannan abun ƙarya ne, la aslu lahu, ba shi da wani asali, wala yumkin, wala yumkin, sannan kuma ba zai ma yiwu ba bi halin min al ahwali, daga kowanne irin hali a ce wannan abun ya yiwu. Shi ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba, har abada wannan abun ba zai yiwu ba. A ce a gaskata wani hadisi da yi shaidan za a ce ya zo ya laƙana annabi wata kalma, wai annabi ya faɗi maganar, ina wannan abun ba zai yiwu ba. Anan shi ya faɗa sai ya ce ai an yasdura haza, a ce wai wannan abun ya yiwu a ce an same shi, ba zai yiwu ba. Laqad Allah tabaraka wa ta'ala, saboda faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To ga ma'ayat ta zo, lallai mu ne muka saukar da wannan alqur'ani, sannan kuma mu ne masu kiyaye shi. Kuma Allah yana faɗa yana cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la aqadna minhu bil yamin thumma laqtana minhu al-watin. To da a ce Allah ya ce da ya Rasulullahi manzo sallama zai ɗauko waɗansu zance ya saka a cikin zancen da ba zancen Allah ba, Allah ya ce to ya Rasulullahi da kai da kanka da sai mu zama mun riƙe ka, da sai mu zama mun maka dan wani yanayi na hukunci haka. Misali da zai yiwu, walau da zai yiwu ma a ce zai yiwu, to ba zai yiwu din ba. Allah ya kore annabin ma ba zai yi ba, annabawa ma gaba ɗaya Allah ya hana su yin saƙo, ba za su iya ba. Su ma'asiya Allah ya hana su ne, da za su ce ma za suna so su yi, to ba za su iya ba, ba za su iya aikatawa ba. To ina kuma ga shugaba sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya ko shi yake cewa a kowanne mutum fatauran yusibu ma ladayhi yaqinu, ko wani zai iya zama abu, amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam lahu ismatun, lahu ismatun wala ghairu yaqta'u taratan fatauran yusibu ma ladayhi yaqinu.
Annabi sallama shi yake da isma, ba zai taɓa saba wa Allah ba. Wala ghairu yaqta'u taratan, amma wani za ka samu zai iya zama yayi sabo a wani lokaci, fatauran yusibu, wataran kuma ka gan shi yayi daidai, ma ladaihi yaqinu, wanda ba zai zama yana da yaqini na kansa ba, amma manzo Allah yana da yaqinin kansa ba zai iya saba wa Allah ba. An gane ko? To kaga Allah ya ce da manzon Allah zai iya ɗaukan wani magana ta ƙashin kansa ya saka a cikin Alƙur'ani, to kaga a nan shi ya zama faɗin manzala sallallahu alaihi wasallama faɗin Allah ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Duk maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, to wannan maganar wahayi ce, wahayi ce, sawa'un ta zo a cikin Alƙur'ani ko kuma ta zo a faɗinsa ne. Yawwa, in dai daga gare shi take, to wahayi ne daga Allah. Ijtihadi cewa suka yi ta iktilafi cewa manzo sallama zai iya ijtihadi ko ba zai iya ijtihadi ba, cewa annabi zai iya faɗar wani abu na ƙashin kansa. Wasu malamai suka ce a'a, ba zai iya ba, saboda duk abu da zai faɗa Allah ne ce ya faɗa. Wasu kuma suka ce a'a, zai iya, in ya faɗan ma Allah ne ce ya faɗa, to kuma sai me? Ko shi ya faɗa Allah ne ce ya yi, in kuma ma ba shi ya faɗan ba, to in ka ji ya faɗa Allah ne ya ce faɗi ya Rasulullahi, wahayi ne wannan maganar tasa. To kaga a nan Allah ya ce manzo Allah ba zai iya ɗaukan wani zance ya saka nasa a cikin Alƙur'ani ba, sai shaidan ne zai zo ya ce ya laƙana wa annabi wata magana, annabi ya faɗa. Wannan abun zai yiwu? Kaga wannan abun ba zai yiwu ba, haka ne ko? To shi Allah tabaraka ta'ala a nan yake faɗa, yana cewa wato wannan a Shehu ya ce wannan hadisi maudu'i ne, walaysa fil kutubi sitati, wannan hadisi ba za ka taɓa samun sa daga littattafan hadisi ingantattu guda shida ba, ingantattu littattafan hadisi guda shida, kutubu siya ɗin nan, wannan ba za ka samu wannan hadisi a ciki ba. Innama la yati illa min tariqil kalbi, wannan hadisi bai zo ba sai ta hanyar wannan mutumi wanda kiransa alkalbi. A yawar kalbi kullu ahli hadisi, shi wannan mutumi dukkanin malaman hadisi ajma'u ala annahu kazzabun, sun haɗa kan cewa wannan mutumin makareci ne, yana ɗauko maganganun ƙarya ya jona ya ce maganar annabi ce. Wa wadi'un lil ahadisi, akwai ƙarya, ma'ana kaman wani lafazi ya zo sai ya canja lafazin ya yi ƙarya, an gane ko? Ko kuma ya yi wada'in hadisin, ma'ana ya ɗauko zance kawai ƙirƙire shi kawai ya ɗora ya ce maganar annabi ce. To duk malaman hadisi gaba ɗaya sun yarda akan wannan mutumin, wannan haka yake. Sai shi ya ce wa hadal hadisi min wada'ihi, wannan hadisi yana daga cikin irin wannan wato abubuwan da shi wannan mutumi ya zama yake wato sakawa a cikin zantuttuka, ya ce hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama ne. As-sahihu ma naqulu, shau ya ce abin da yake mafi inganci, abin nan da kuka ji mun faɗa malam, kai tsaya daga nan kar kai gaba, abin nan da ka ji mun faɗa to shine abin da yake mafi inganci. Menene abin da yake mafi inganci? Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama qara suratul najmi hawla al-ka'bati, annabi ne ya zo a wajen Ka'aba ya zo ya karanta suratul najmi, wan najmi idha hawi ma dalla sahibukum wa ma gawi wa ma yantiqu anil hawi in huwa illa wahyun yuhi allamahu shadidul quwi dhu mirra fastawi wa huwa bil ufqil ali thumma dana fatadalli. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantawa a lokacin duk manyan Makka gaba ɗaya Qurayshawa suna nan a zaune, dukansu suna zaune a wajen. To da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto yana karanta ita wannan sura, a awwalu ma sami'a jama'ata Quraish min annabi sallallahu alaihi wasallam suratul najmi, surar da Quraishawa suka fara ji annabi ya fito a bayyane ya karanta musu, ita ce wannan najmi iza hawi, suratul najmi ita ce surar farko da Quraishawa ko annabi ya zo gaban su kawai ya buɗe wannan sura kawai ya fara karatu, ya fara karanta ta a gaban su. An gane ko? Yawa, falamma inta lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ƙarshen sura, ila akhir surati, ya zo ƙarshen surar, sajadan nabi sallallahu alaihi wasallam, fasjudu lillahi wa budu ko annabi yana zuwa nan kawai sai ya sujada. Ai da manzon Allah ya sujada, duk musulmai da suke gurin sai da kowa ya sujada. To har kafiran ma sai da kowa ya sujada a gurin gaba ɗaya. Annabi yana sujada, kowa sai da ya sujada a wannan wajen sallallahu alaihi wasallama. Sai mutum ɗaya shi shi kadai ya ƙi sujada, sai ya ce Allah ya kiyaye duburata ta ɗaukaka a kaina.
Kaga in aka yi sujada ai goshi ne yake yin ƙasa ko shi kuma baya sai ya ɗaga. To ya ce wai Allah ya kiyaye a ce wai shi bayansa ya ɗaukaka akan goshinsa. An gane? Sai ya danƙi ƙasa sai ya watsa a goshinsa, sai ce mu wannan ya ishe mu, wannan ya ishe mu. Shine Umayyatu bin Khalafin kenan. Shine ɗaya daga cikin gaggagaggan kafiran Makka, Umayyatu bin Khalafin. To shine sai ya zamanto yayi wannan faqala fini hadha. To sai ya ce ai shi wannan faqutila kafiran, sai aka kashe shi yana kafiri a ranar Badar. To shine sai shi yake cewa innama qulubu ba'd innama allazi taqulu ayatu, wato abin da wannan aya take faɗi shine anna kullu nabiyyin ba'athahu Allahu yati bil haqqi, duk wani koshi yana zuwa da gaskiya. Innama shaytanu yulqil waswasu fi qulubi ba'din nasi, to shaydan sai ya dinga jefa wa sashin mutane waswasi a zuciya. Ma'ana duk wani annabi idan ya zo yana karantar da ayoyin Allah ga mutanensa, to shaidan sai ya zo sai ya dinga jefa wasuwasi a zukatan mutanen da ake wa'azin. An gane ko? Yawwa. To fa yakfuruna bin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai su zamanto sun kafirce da annabi sallallahu alaihi wasallama. To fa Allah tabaraka ta'ala ya zabu bima yulqi shaytanu fi ba'd qulubin nas, to Allah yana tafiyar da wannan abin da ainihin shaidan ya sanya a cikin zukatan wasu mutane. Ka gani, fi ba'di qulubin nas, a sashin wasu mutane. Ashe a mutanen ma ba kowa ne shaidan yake iya galabar da shi ba a lokacin ya zo ya sa mai waswasin ba, ba kowa ba ne. Akwai wanda ayar tana zuwa kawai shiga take ta zauna, kuma ta zauna kawai aiki take. Amma akwai sashin mutane waɗanda shaidan ɗin yake samun jefa musu wannan waswasin a zuciyarsu. To fa yusabbita fihim alhaq, to wanda Allah ya kauda musu da wannan waswasin shaidan, to sai gaskiya ta tabbata a tare da su. Fa yu'minuna kama qala jami'in nasi, sai su yi imani kamar yadda ya faru daga dukkanin sauran mutane, ma jami'il anbiya, tare da sauran annabawa. Duk wanda kaga Allah tabaraka ta'ala ya bashi tun da kan annabawa sauran mutane sun yi imani, to Allah ya kauda musu da wannan waswasin shaidan din, bai galaba a kansu ba. To shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko ba wani gabaninka daga manzanni ba, wala nabi ko kuma wani annabi, illa iza tamanna, face sai yayi tamanni. To a nan shi Jalaluddin Mali da ya zo nan sai tamanna, sai ce ai umniya, tamanni, ma'ana duk annabi burinsa idan yayi wa'azi ai imani da wa'azinsa. An gane ko? To da ya zo wannan wajen sai ya ce in ya Allah ya ce idan ya wato an aiko manzo ga mutanensa ya wa'azi, to sai shaidan ya zo ya zama wato ya jefa wato wannan wato waswasin a cikin wannan umniyar. An gane? To wannan umniyar ta ɗauki wasu daga malamai sai suka ɗauke ta a matsayin buri, cewa shaidan sai ya ɓata wannan burin. An gane? Na imani kenan. Sai aka ce a abin da ake nufi a nan ba buri ba ne, karatu ne. Illa iza qara, duk wani annabi da aka aiko zai karanta abin da Allah ya ce je ka karanta musu. Idan ya karanta, alqa shaytanu fi umniyati, sai shaytan ya jefa umniya, ai alqa shakkan fi qulubi man yasma. Ka gani? Man yasma qira'atihi, sai shaytan ya jefa shakka a wato wajen wanda suke jin karatun wannan annabin ko wa'azin wannan annabin. To idan ya jefa shakka, ai ya shukku, ai kaga sai zamanto bi shakkin, sai shakkin fihi, ko kuma ya shukku fihi, sai ya shakka a cikinsa, hal haza atin min indillahi amla, cewa wannan abun ya zo daga wajen Allah ne ko ba daga gun Allah yake ba. Kaga wanda annabin Allah yake masa wa'azi, kaga in kaga ya fara shakka cewa wannan daga Allah yake ko ba daga gun Allah yake ba, kaga an samu shedan ya shigo kenan. An gane? To sai Allah ce fayansaqullahu ayyubtilu ma yulqi shaytan, Allah sai ya bata abin da shaidan ɗin nan ya jefa, summa yakimullahu ayatihi, sai Allah kuma ya kyautata ayarsa, ayi sabbita fi qulubi man arada imanahu, sai ya zamanto ya tabbatar da ita a zuciyar wanda yake nufin ya imani da shi. Wallahu alimun, ai Allah masani ne bi liqa'i shaytani, da abin da shaidan din yake jefawa, hakimun, sannan kuma gwani ne fi tamkinihi, a cikin ikon samihu yaf'alu ma yasha'u, da gare shi ne ya zamanto yake aikata dukkanin abin da ya so. A Akwai aya ɗaya ta gaba za mu ja ta malam, saboda ita ce za ta tabbatar da wannan abin da ake ce shaidan ya jefa ba annabi ya jefawa ba, mutane ake jefawa, shaidan yake jefawa masu saurare, amma ba annabi aka jefawa ba. An gane ko? Karanta ayar ta gaba malam.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض، للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Liyaj'al lillazina fi qulubihim maradun. To shikenan ma wannan ayar ta tabbatar da abin da wacce ayar ta farko take bayani. In ma ta zo da wani abu a wancan maganar ma yulqi umniya din, to a nan da aka zo sai wannan ayar sai ya ce liyaj'al ma yulqi shaytan, domin Allah ya sanya abin nan da shaidan yake jefawa fitnatan lillazina fi qulubihim maradun, ya zama fitina ga waɗanda zukatansu akwai rashin lafiya. Kaga wanda suke ba su da imani kenan ko? Allah yana nufin fitina ta wannan shaidan ɗin da ya jefa musu wannan abun za ta same su. An gane? Yau wato shine abin da Allah ya faɗa a nan gurin, fi qulubihim maradun man arada Allah bihi al-kufr, wanda Allah yake nufin kafirci da shi, wan nifaq da kuma munafinci, yabqa fihi ilqa'u shaytani, sai wannan abin da shaitan yake jefawa na waswasin nan sai ya tabbata a zukatan masu rauni, masu rashin lafiyar zuciya, wanda Allah yake nufin za su kafirci ko za su munafinci. Allazi huwa shakku, wannan shi ne abin da ke nufi shakka wal waswasu da kuma waswasi ɗin nan, wal qasiyatu qulubuhum, da wanda kuma zukatansu ta zama to ta kekashe, al mushrikina su ne mushrikai, wa inna zalimina, lalle hakika su azzalimai, al kafirin suna kafirai, lafi shiqaqin ba'id, lalle suna cikin wato saɓani mai nisa, kilafin tawilin ma annabi sallallahu alaihi wasallama, wato saɓani mai girma ko kuma mai nisa da su da annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da wannan aya ta gaba take fassarawa, cewa wannan abin da shedan yake jefawa ba ya jefa shi ne ga annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ya jefa shi ne ga waɗanda zukatansu akwai matsala. Allah yana nufin ba za su yi imani ba, ko za su zama sun samu taɓewa ko sun samu halaka daga kafirci ko munafirci. Ƙarshe sai shaidan ya jefa musu wasu wasi da shakka ga barin karɓar imani da ayoyin Allah. An gane? To wannan shine abin da Shehu radiyallahu anhu ya dora akan cewa shi mufassir ya samu zamiya saboda ya yi imani da wancan hadisi, wanda hadisin kuma na ƙarya ne, cewa shaidan ya sa wani abu a bakin manzo Allah, manzo Allah ya faɗa akan cewa wai gumaka ko wa manata salisata, menene
الثالثة.
wa manata salisatal ukhra, na uku kenan ko a rahul unsa, a maganar gumakan dai da yake magana tun farko, wanda ya magana
ومناة الثالثة الأخرى.
a yanzu muka yi magana a fara'aitumul lata wal Uzza wa manata salisatal ukhra, wato wa'annan gumaka guda uku, cewa wai Annabi sallama ya ce za a ceci wa'annan gumaka, su ma suna da matsayi.
أرأيتم اللات.
To kuma shi mai tafsiri fa da ya zo haka ya faɗa, saboda ya kawo wancan hadisi kuma ya imani da shi, amma shau ya warware ya ce a ba haka Allah yake nufi ba. Allah na nufin shaidan yana jefa wasu wasi a zukatan masu sauraron wa'azin annabawa. In Allah yana nufin ya halakar da mutum, kawai sai ya sa wannan wasu wasin na shaidan, da shaidan kuma ya shiga kuma mutum ya yadda, to wasu wasi ya halakar da shi kenan. Amma masu imani Allah ya tunkuɗe musu wannan waswasin na shaidan, da an faɗa imanin zai shiga kuma zai zauna. Allah ka sa muna cikin irin wannan wanda imaninsu zai shiga kuma ya zauna a zukatansu, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu. Sadaqallahu alazim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim.